أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda za su amfane ku a duniyarku da lahirarku da kuma zamantakewa, abin da ya shafi ku da iyalanku. Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke. Jiya na saki bidiyo akan wata baiwar Allah, kuma na ga abin da na gani. Wasu bayan Allah har sun fara turo da gudunmawa. Allah Ubangiji ya sa ku samu wannan gudunmawa taku a gidan Jannatul Firdausi da mu da ku baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. Saƙo ne na musamman ga al'umma wanda muke tare da su, musamman wanda suke ƙasashen waje, da na Afirka da na Europe da na Asia da duka. Wannan saƙo ne musamman na fitar da shi domin ku. Ina muku fatan alkhairi kuma ina gaishe ku, ina muku barka da wannan lokaci. A watanni da suka gabata mun yi ƙoƙari, mun yi yunƙuri, kuma abin sai ya zo ya samu tasgaro. Ina nufin cewa tura magani ƙasashen duniya. To abin ya dawo. Musamman 'yan uwanmu masu nuna mana so da ƙauna waɗanda suke garin Saudi Arabia. Wasu sun tutturo kuɗinsu na magani, amma sanadiyyar wannan abu da ya faru muka mammaida musu kuɗinsu. Wasu kuma daga cikinsu suka ce a sa shi asusun marayi. Wasu daga ciki suka sa a wannan kuɗin da suka turo a bar shi a sa asusun marayu a taimaka musu. Wasu kuma muka maida musu. Wasu suka ce a cire wani abu domin buƙata da suke da shi na magani. To mun yi musu bayani a wancan lokacin turawa za mu yi a je a karɓa. To yanzu hanya mu alhamdulillahi mun samu, alhamdulillah, alhamdulillah mun samu karɓuwa, kuma mun samu, me za mu ce, freedom da hurriya. Kamar dama muna da shi, to amma abin an jaddada shi. So yanzu duk inda mutum yake a duniya, in dai wannan duniya ce da muke rayuwa kuma yake buƙatar maganinmu, to ya tuntuɓe mu, za mu tura masa magani har idan zai iya biyan kuɗin delivering wanda za a tura mishi. Abin da ke faruwa shine za ka iya siyan maganinmu naira 100,000 ko 150,000 ko 50,000. Ya danganta ga yanayin lalurarka da yanayin inda kake. To amma idan aka ce delivering, DHL duk duniya ne, international, ba wanda bai san su ba, su muke ba kayanmu. Kamar alhamdulillah wanda muka tura musu America, su za su shaida haka. Wanda suke Germany su za su shaida haka. Wanda suke Faransa su za su shaida haka. Wanda suke Italy su za su shaida haka. Da Oman da Kuwait duk mun tura magani. So amma ya danganta ga halin mutum. Idan mutum ya ga yana da halin da zai biya, kilo ake aunawa. Kilo ake aunawa. Idan mutum ya ga yana da halin da zai biya kilo, to duk inda kake yanzu daga yau da nake maganan nan, 3 ne ga wata ko 2 ko 4 yau, duk inda kake a duniya, in dai kana da buƙatar maganin da muka haɗa ta kowace irin lalura da muka ambata, wadda muka san daidai gwargwadon iliminmu, Allah ya ba mu ilimi a kan abun, to ka tuntuɓe mu a wannan lamba da muke bayarwa ko kai mana magana ta WhatsApp. In kai mana magana ta WhatsApp zai iya ɗaukar lokaci, ƙila ba mu yi magana ba. Za mu iya ɗaukar kwana 2, kwana 3, wani abu makamancin haka. Ya danganta da daidai da aikin da ke gabanmu. Mun gaya muku aikace-aikacen namu suna da yawa. Akwai naku wanda muka ba ku lokaci muke yi. Akwai namu na ƙashin kanmu, sannan kuma akwai na iyalanmu. Dole ne ya zamanto kana da schedule, kana da tsari, jadawali wanda za ka riƙa tafiyar da ayyuka domin kar ayyuka su zo su yi maka yawa. Shi yasa wasu da yawa za su ce sun ki kira ba ɗauka ba, ko sun tuturo saƙo ba. A'a, muna bin abin cikin tsari domin kowa a bashi haƙƙin shi. Wannan saƙon na fitar da shi ne musamman ga mutanenmu na duniya, Wa'anda dama da yawa suna son a tura maganin, to amma sai muka samu tsaiko. To a yanzu a duk inda kake a duniya, in dai mun turo saƙon za ka iya zuwa ka karɓa a ƙasarka, to za mu tura maka. In daga yau ka fara cewa a tura maka, kai transfer ɗin kuɗi da komai, wallahi za mu tura maka magani duk inda kake. Wannan shine bayani wanda dama na ce to insha Allahu rabbi zan samu lokaci in fitar da shi. Mutanen da suke Saudiya, mutanen da suke Oman, mutanen da suke Kuwait, mutanen da suke America, Ingila, Germany, Faransa, Italy, Canada, Spain, duk wa'annan mutanen muna harka da su. To duk wanda yake son a tura mishi magani ƙasar shi na ciwon da yake fama da shi, to za mu tura mishi cikin yarda Allah daga yau ɗin nan da nake magana yau Litinin. Daga yau. So saboda haka saƙo ne, idan ka ji sai ka sanar ma da wasu. Akwai wasu da yawa da muka yi magana da su, muka ce su dakata, akwai shirye-shiryen da muke so za mu yi. To yanzu wannan shiri ya dawo. Insha Allahu rabbi cikin yardarsa da ikonsa, idan ka shirya kana da buƙatar magani, za ka kira mu kai mana magana, za mu yi maka tambayoyi iya abin da muke ganin mun sani daidai gwargwaro na fahimtar mu, mu kuma za mu gaya maka ga kuɗin maganinka, ga kuɗin da za a kai maka magani. Za mu turo maka rasit ɗinka a WhatsApp ka gani. Wannan shine dalilin da ya sa na ce insha Allahu zan yi wannan bidiyo domin ku al'ummarmu, masoyanmu masu ƙaunar wannan tasha ta Tilawa Online TV, ku ci gaba da yi mana addu'a kar Allah ya gajiyar da mu, Allah Ubangiji ya ɗaurar da mu akan wannan aiki. Abubuwan da muke yi Allah ya sani. Idan domin sa muke yi, Allah shine shaida. Idan kuma domin kanmu muke yi, Allah shine shaida. Ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Ni da nake wannan ba ku san nufina ba, ba ku san manufata ba gaba ɗaya a kan ku, ku masu saurare na. Allahn da ya halicce ni shine ya san nufina, ya san manufata. Ku da kuke saurare na, kuke bibiya na, ban san manufarku ba, ban san nufinku ba a kaina. Allah da ya halicce ku ya tsara muku rayuwa shine ya san abin da ke ranku, ya san abin da kuke nufi. Wannan shine illa iyaka. Allah ya muku albarka. Muna ganin saƙonni na gaisuwa da jinjina da addu'o'i. Ubangiji Allah ya tara mu gaba ɗaya cikin wannan ladan. Mu ci gaba da addu'a wannan wata na Ramadan. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan annoba, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuranye mana wannan annoba. Allah Ubangiji ya samu dace. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Ina muku fatan alkhairi.